A mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, wata baiwa Allah ta yi min tambaya a kansa, ta ce dan Allah a yi bayani akan mafarkin Annabi Ibrahim. To wannan a takaitaccen bidiyo ne insha Allah tabaraka wa ta'ala da zai yi bayani akan mafarkin Annabi Ibrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haƙiƙa mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin mafarkai wanda suke ba duk kai ba, ma'ana dai ba kowa ke samun yi ba. Yana daga cikin mafarkai wanda suke masu yayi, wanda idan kana cikin damuwa ka ga Annabi Ibrahim alaihi salam, to kai farin ciki, damuwa ta zo ƙarshe. Kamar yadda idan bashi ake bin ka kai mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, to in Allah da samun dama ta biyan bashi ta zo. Kamar yadda idan kana cikin baƙin ciki ne, to insha Allah farin ciki ya zo. Har ila yau idan baka da lafiya kai mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, to insha Allah lafiya ta zo. Har ila yau idan wani abu kake so ka cimma a rayuwa har ka ɗeba tsammani, ka haƙura, ka je ka zauna, to sai kai mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, ma'ana ka daina neman wannan abun, ka haƙura, ka fidda rai, to sai kai mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan bishara ce ƙasaitacciya da take nuna cewar abin nan za ka same shi. Domin in ba za a manta ba, Annabi Ibrahim bai samu haihuwa ba sai bayan ya tsufa, matarsa ta tsufa. Wa mar'atuhu qa'ima fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ujab. Qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Ma'ana dai sai da ta girma ta kai shekaru, Annabi Ibrahim ya kai shekaru kusan 90 ko sama da 100 ma. Sannan ita ma haka ta doshi hakan, amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ɗa, Annabi Ishaq kenan. To da haka yakan ba da bayani akan cewar abin da ka fidda rai da shi kake ganin ba zai samu ba, to ana maka bishara da zai samu. Ala ayyi halin, mafarkin Annabi Ibrahim alkhairi ne. Ga wasu ƙarin bayanai da malaman fassara suka yi. Mafarkin Annabi Ibrahim akwai alkhairi, akwai albarka, akwai ibada, akwai samun shugabanci, akwai samun arziki. Har ila yau yakan bayu cewan za ka iya ƙauracewa kowa akan gaskiya. Yana bishara cewa kana kan gaskiya, kuma wanda duk zai ja ka akan abin da ba gaskiya ba za ka ƙaurace mishi, ko wane ne, ko da makusancinka ne. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Ya ƙauracewa iyalinsa, danginsa, saboda riƙo da addinin Allah. Har ila yau mafarkin Annabi Ibrahim yakan yi nuni a bisa cewa za ka sha jarrabawa ta maƙiya, za a jarrabe ka da maƙiya da yawa, amma kuma kai ne za ka yi nasara a kansu. Kai za ka yi nasara a kansu, ba za su yi nasara a kanka ba. In ba manta ba, ya sha fama da Namarudu da jama'arsa, ƙarshe har sai da suka kunna wata wuta suke so su jefa shi ciki, suka jefa shi ciki, amma kuma Allah ya ba shi nasara, ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kamar yadda mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salam wato yakan yi nuni a bisa aikin hajji da samun lafiya. Yakan yi nuni a bisa aikin hajji, musamman a irin wannan wata da muke ciki na Zulqa'ada da Zulhajji da zai shigo. To ganin Annabi Ibrahim alaihi salam a wannan lokaci da kuma shauran lokuta ma yakan iya alamta bishara da zuwa aikin hajji, domin suna daga cikin wanda suka gina ɗakin Allah da shi da ɗansa Annabi Ismail ko wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-baiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Saboda haka har ila yau akwai barazana, mafarkin Annabi Ibrahim akwai barazana gare ka daga gwamnati ko shugabanni, za su iya maka wata barazana, to amma ba su da nasara a kai, domin Annabi Ibrahim lokacin da ya je Misra ya je ya tadda wani sarki da ya so ya masa ƙwacen mata, amma kuma Annabi Ibrahim da hikima irin tasa ta annabi ya kuɓuta daga wato sharrinsa. Sannan kuma mafarkinsa yakan yi nuni a bisa faɗin gaskiya.
Da gaskiyar mu'amala tare da wasu. Idan kaga an rubuta sunan Annabi Ibrahim a mafarki, to wannan yakan yi nuni zaka kuɓuta daga dukkan maƙiya da munafukai. Kamar yadda in kai mafarki kana karanta sunan Annabi Ibrahim alaihi salam, yana nuni a bisa tuba daga ababen ƙi. Sannan mafarkinsa yakan yi nuni a bisa samun nagarta a addini da duniya. Ala ayyi halin, mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam yana da bisharori. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.